Allah ya yarda za ki samu lafiya. Kar ki damu. Duk abin da za mu yi, za mu yi. Me suna? Asma'u. Allah ya baki lafiya. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, za mu biya duk a miki, kuma in an gama, in Allah ya yarda, za mu taimaka. Kin ji? Allah ya sauwaƙe. Kina addu'a ko? Dinga addu'a. Dinga addu'a. Kin ji? Na mamanta. Lafiya? Na gajiya. Ya jikin nata? Allah ya ba ta
Girma gwamna, Allah ya ƙara maka. Ubangiji, mun gode da Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya saka.
Nauyi ne a kanmu, dole mu sauke shi, sai dai in ba mu ji ba.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka, Allah ya ƙwato maka haƙƙinka. Ubangiji Allah ya ƙwato maka haƙƙinka. Ci gaba da taimako irin wannan. Allah Ubangiji ya ƙwato maka haƙƙinka.
Yauwa, yes. Za a dinga zuwa ana duba. Na gaya miki kwamishina baya nan. Ya dawo lokaci-lokaci ku dinga zuwa. Ni ma zan a je a biya. Where is the account department? Can we pay now? Now we have to pay cash. And then the medical director should tell us when we're supposed to do it. Yeah. Please and please, do it as soon as possible. Let's try our best to save her life. Please and please. Kullum suna samun canji. Da ita ba sikila ba ce. Kawai dai, no problem, don't be telling her. Ci bai mata addu'a. Yi addu'a ko?
أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Allah ya tashi kafaɗanki. Ubangiji Allah ya sa aikin nan cikin nasara. Allah ya faranta maka da ke da iyayen. Allah kuma shi mai girma gwamna, abin da ya Allah ya saka masa. Muna tawassuli da wannan aikin, duk bukatun mu Allah Ubangiji ya biya don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Allah ya amsa. Allah ya biya. Allah ya saka da
Kai a hankali, kafa ka ba a hankali, a biyar na yi.
Ka yi kallon, ka yi kallon, ka yi kallon. A'a, kar ka tashi, kwanta, kwanta, kwanta.
A maka hoto?
Ka yi kallon ka. Iye. Yawwa.
Allah ya taimaki mai taimako.
To Allah To yi zaman.
ya taimaki mai taimako. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
To amin. To bye bye. Bye bye. To sai an jima, sai na dawo.
Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Allah ya taimaki mai taimako. Mun gode. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Allah ya taimaka. Allah ya taimaka sa.
Kuma za mu taimaka. Insha Allah. Na gani, mun gani. Ba
Allah ya saka.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata tsaya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala.
Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa. Cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, ɗaukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.